يمرون عليها وهم عنها معرضون. وما يؤمن أكثرهم بالله إلا وهم مشركون. أفأمنوا أن تأتيهم غاشية من عذاب الله أو تأتيهم الساعة بغتة وهم لا يشعرون.
حسبك. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. A yau ranar Juma'a, daren Asabar, wanda watan Ramadan yana da kwana 14, 1446 hijiriya, kuma yau muna 14 ga watan March, shekara ta 2025 miladiya. A wannan majalisi namu na 14 a wannan masallaci, ko in ce ƙofar masallaci na unguwar Rogo da ke kwata ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna ta nan jihar Sokoto, arewa maso yammacin Najeriya. Za mu ci gaba daga inda muka tsaya a tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muke yi a wannan masallaci, ko in ce a wannan bigire. Idan ba manta ba, a wancan karatu namu na ƙarshe mun tsaya a aya ta 101, ba mu ƙarasa fassarar ko ba mu ƙarƙare bayananmu a aya ta 101 ba. Rabbi qad ataitani min mulki. To malam zai karanto mana wannan aya domin ci gaba da tafsirinta. Alarama, bismillah.
رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
To Allah madaukakin sarki ya ce, sai Annabi Yusuf alaihi salam ya ce: rabbi qad ataitani min al-mulki wa 'allamtani min ta'wil al-ahadith. Ya Ubangiji na, haƙiƙa ka bani abin da ka bani min al-mulki, na mulki a ƙasar Misra. Ya zama ina iya tasarrufi a cikin al'amuran mulkin Misra gwargwadon iko na. Wa 'allamtani min ta'wil al-ahadith, kuma Allah ka sanar da ni fassarar mafarki. Ya zama ina iya fassara mafarki nan take, kamar yadda yake kuma sunna ce ta annabawa fassara mafarki. Fatirar samawati wal ard, Allah kai ne ka kirkiri sammai da ƙasai kuma ka halicce su kuma kake kula da su. Anta waliyyi fid dunya wal akhirah, kai ne mai taimako na, majibincin lamari na, masoyina a duniya da lahira. Tawaffani musliman, Allah karɓi raina ina musulmi. Wa alhiqni bis salihin, kuma Allah ka riskar da ni bis salihina, da bayinka na gari cikin annabawa, kakanni na Annabi Ibrahim da Annabi Ishaq da Annabi Ishaq, tunda a lokacin kamar mahaifinsa bai mutu ba yadda waɗansu suke cewa. To a nan matsaloli biyu. Matsala ta farko, mutum ya roƙi mutuwa. Shin ya halatta mutum ya roƙi Allah ya sa ya mutu? To amsa shine bai halatta ba. Amma shin Annabi Yusuf ya roƙi ya mutu ne, ko kuma ya roƙi in zai mutu Allah ya sa shi ya cika da imani, ya Allah ya sa ya tashi a matsayi, ya Allah ya ɗauki rayuwarsa yana musulmi? Imam al-Qurtubi, Allah ya kansa da rahama, yake cewa An ce gaskiya a nan ba wai Annabi Yusuf yana so ya mutu ba ne, yana so ne ya mutu ne akan musulunci idan ajalinsa ya zo. Sai zama takadirin zancen shine idza jaa ajali tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Wannan kuma shine abin da jumhur suka tafi akai. Amma manzala sallama ya faɗa kamar yadda hadisi ya tabbata a cikin Sahih Bukhari da waninsa daga Anas dan Malik, Allah ya ƙara yadda a gare shi, manzala sama ke cewa la yatamanna yanna ahadukumul mauta li dhurrin nazala bi. Kada ɗayan ku ya taɓa cewa zai roƙi Allah ya kashe shi saboda wata rashin lafiya ko wani talauci ko tsananin rayuwa da ya sauka a kansa. Fa in kana labudda fa'ilan, in dole ne kana cikin matsin rayuwa, to falyaqul, mutum ya ce Allahumma ahini idza kana alhayatu khairan li wa tawaffani idza kanat alwafatu khairan li. Sai mutum ya ce Allah ka bar ni in ci gaba da rayuwa in dai har rayuwa ita ta fiye mini, kuma Allah ka ɗauki rayuwata idan mutuwa ita ta fi min. Da haka baya halatta ga mutum ya nemi ya mutu. Amma idan halin da mutum yake ciki hali ne da ci gaba da wannan rayuwa zai iya janyowa ya rasa imaninsa da addininsa, to zai iya roƙon ya mutu. Kamar yadda ya tabbata a cikin al-Musnad na Imam Abi Ya'la al-Mawsili da Musnad al-Bazzar da al-Mu'jam na Imam al-Tabarani bi sanadin hasan, kamar yadda Ibn Hajar ya kashi a cikin Fathul Bari, cewa Abbas ibn Abi Abis al-Ghifari yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa badiru bil mauti sittan, kwa iya yin gaggawa ku mutu kafin waɗansu abubuwa guda shida su faru. Abinda ake nufi shine mutum zai iya roƙon Allah ya ɗau rayuwarsa ma kafin ya ga wannan abubuwan guda shida. Imratu sufaha, jagorancin wawaye marasa tunani, wa bai'ul hukum, da kuma lokacin da za a dinga siyar da jagoranci, ba za ka zama shugaba ba sai ka biya kuɗi, wa kasaratu shurat, da kuma yawan jami'an tsaro a ko'ina, saboda shugabanni ba su da aminci akan cewa za su iya zagayawa su wuce cikin mutane saboda zalunci, dole sai da jami'an tsaro. Ko kuwa mutane sun kai matuƙa wajen rashin ɗa'a, ya zama ko'ina sai an aje jami'an tsaro. Don kaga jami'an tsaro sun ƙara yawaita, to alama ce ta cewa an shiga wani yanayi da sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa kasaratu shurab wa qati'atur rahim, da kuma yanke zumunci, wastighfafun biddam, da kuma an mai da jini ba a bakin komai ba, ya zama jinin ɗan adawa da jinin wanda yake cikin gwamnati mai ci da jinin wanda yake siyasa da wanda baya yi, da talaka da attajiri da basarake da malami mai da'awa da masu taimakawa a cikin al'umma, likitoci, malamai na jami'o'i, ƙwararru, injiniyoyi da makaranta Alƙur'ani, ba wanda yake cikin aminci. Idan ka lura za ka ga duk inda ake tashin tashina akwai mutanen da ba ruwansu da tashin tashina, saboda wanda duk bai shiga ciki ba abin baya shafarsa. To amma mu nan abin namu ga zalunci, ga jahilci, ga talaucin tunani. Mutumin ƙauye wanda ya mai da hankali akan samar da abinci ga ƙasa da kuma tsare mutuncin kansa, amma a bi shi a kama shi a kashe shi, ka rasa to me hikima da ta sa a kashe shi. An cutar da shi, an cutar da iyalansa, an cutar da ƙasa. Ko ya yi ya tara amfanin gonar a ƙona ko a hana shi noma. Shi ba ɗan siyasa ba, shi ba yaƙi ba. In ma kana takama an zalunce ka, shi bai ma san yadda ake bi a zalunci mutum ba. To wannan idan aka kai wannan yanayin, to an shiga wani irin hali, sai wallahi a wani lokacin ma mutuwa ita tafiya wani alkhairi. Domin yanzu ka je cikin mutanen da suke fama da rashin kwanciyar hankali, wallahi za ka tuntuɓi da yawa daga cikinsu sun gwammace Allah ya ɗaura rayuwarsu. Sun shiga cikin mugun matsi, kuma da yawa daga cikin gwamnatoci sun kasa ma yi musu abin da ya zama wajibi na tallafi. To shine wannan wastighfafun biddam wa nasha'an Yattakhiduna alqur'ana mazamira yuqaddimuna man yughannuna lahum ko man yughanni lahum. Da kuma matasa sun mai da Qur'ani ya zama kaman waƙa, kawai rerawar ake buƙata. Wasu ma sun mai da rerawar ta zama sana'a, amma magana tadabburi da aiki da abin da Qur'anin ya kunsa ba ruwansu. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuna ganin su dai da yawa, wani da sunan alaramma ya mai da Ƙur'anin ya zama wani abu na wasa. Wayansu gaba ɗaya abin da Ƙur'anin ya kunsa na manufar saukar da shi ma gaba ɗaya an watsar da shi, an koma wani abu daban. Wane yi mana muryar ka muji, wane yi mana taka muji, muryar wane ta fita wane, muryar wane ta fita wane. Tsakanin mu masu sauraron da su masu yin gabaki ɗaya an tozartar da irin wannan. Da akwai wanda ma zai zo ka bashi kuɗi ya rera maka kaji, kuma iya rerawa kenan, a ji a yi kabbara ya isa shi kenan. Ba magana cewa wai a karanta Ƙur'anin ta inda zai ratsa zukatan mutane ya su tuna Ubangiji su yi kuka. Maza Allah ya ce wa'annan abubuwan guda shida, gwanda ma kai sauri ka hanzarta ka nemi mutuwa kafin su zo su faru. Haka Abdullahi dan Mas'ud yake cewa, to ya za ku yi yanzu idan masu karatun ku suka yi yawa amma masu fahimta kuma ya zama su kaɗan ne? Idza kasura qurra'ukum wa qalla fuqaha'ukum. Masu fahimtar ba su da yawa ba, masu karantawa ga sunan furjik, masu wa'azi ga sunan sun cika ko ina a duniya, kowa yanzu mai wa'azi ne, amma masu yaɗa shari'a a cikin masu wa'azin ba su da yawa. To irin wannan zamanin mutane makusanta Ubangiji sai su dinga jin ma a rayuwarsu kamar ma ƙarƙashin ƙasa ya fi musu alkhairi fiye da ban ƙasa. To idan irin wannan yanayin ne, babu laifi mutum zai iya roƙon Allah ya ɗau rayuwarsa. Kamar mutumin da maƙiya magauta suka kama shi kuma suke nema su gana masa azaba don su tatsi wani bayani da zai janyo a cutar da musulmai 'yan uwansa, kuma ya ga ba yadda zai yi, watakila za a iya sa masa wasu na'urori wanda za a tatsi bayanai na sirrin da za a iya cutar da al'ummar musulmai, to ya iya roƙon Allah ya ɗau rayuwarsa kafin a kai wannan yanayi. Da kuma wanda ya shiga cikin yanayi wanda ake so a yi masa wani abu na terere don a ga gazawarsa, saboda a nuna cewa gazawar musulunci ce. Saboda haka zai iya roƙon Allah ya sa ya cika ya mutu yanzu kafin a kai lokacin da za a tozarta musulunci da shi. Amma haka nan talauci na rashin kuɗi ko rashin abinci ko yawan bashi ko haya ko kuma rigima da tashin tashina ko rashin sa'a a wani abu baya sa mutum ya ɗaga hannu ya roƙi Allah ya ce gwanda Allah ya kashe shi. Abinda wasu matan suke yi, wai mace saboda an mata kishiya ta ce ita Allah ya ɗauranta ma, wannan kuskure ne. Bata san yadda ake ɗaukar rai ba ne. Da za ta yi ido biyu da mala'ikan mutuwa ta ce Allah na fasa, wannan zauna da kishiyar. To saboda haka wannan abin da Annabi Yusuf ya ce tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin, ba wai ya roƙi ya mutu ne yanzu ba, a'a, ya roƙi idan Allah ya tashi ɗaukar rayuwarsa to Allah ya ɗauke shi yana musulmi. Jiya mun yi bayani akan rasuwar Annabi Yusuf alaihi salam, kuma mun tabbata mun karrara a cikin wannan karatu namu cewa ba wanda ya san yaushe ya rasu, illa dai kawai rajaman bil ghaib, wannan ce ya rasu lokaci kaza, wannan ce ya rasu bayan shekara kaza. Amma dai tabbas inda aka binne shi an binne shi a nan Misira, wanda kuma daga baya lokacin da Annabi Musa da Bani Isra'ila za su fita sun tattara sun ɗauki a ƙasusuwansu sun fita da shi. To iskali a nan shine hadisi ya tabbata a cikin Musnad bi sanadin sahih daga Aus ibn Abi Aus al-Ghifari, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yana cewa ku yawaita salati a gare ni a daren Juma'a, domin salatin ku ana aiko min da shi. Ka ji dan Allah wata irin falala da Allah ya mana. Yace ana hasko min salatin, fa inna salatakum ma'rudatun alayya, sai a nuna mu kusa duk aikin da muka yi Allah yana haska wa manzala sama ya gani, kamar yadda manzala sama ke cewa a'malukum tu'radu alai.
Ana nuna min ayyukanku, ina gani. Idan ya zama ayyukan alkhairi ne, sai in gode wa Allah. Idan naga kun yi abin da ba daidai ba, sai in nema muku gafara a wajen Allah. Haka ake wa manzala sama. Duk da hayati khairul lakum wa mamati khairul lakum, duk da cewa malamai sun tattauna akan ingancin hadisin ko rashin ingancin hadisin, amma dai su Imamu Nawawi sun tafi akan ingancin sa, wallahu a'lam. To wannan shi kuma ya inganta. Ba za Allah ce ana nuna min salatin tu'radu alai. Sai aka ce, ya Rasulullah, kaifa tu'radu alayka salatuna wa qad arimta? A wata nuska, wa qad urimmat ay al'izam. Ya za a yi a turo maka salatin mu kuma bayan arimta, bayan tuni kashi nama ya bi ƙasa, kashi suwa sun rididdige? Sai manzo Allah subhanahu ke cewa, inna Allah harrama 'ala al-ardi an ta'kula ajsad al-anbiya. Allah ya haramta wa ƙasa ta ci naman annabawa. Da shi kuma Annabi Yusuf alaihi salam, sai aka kwaso ƙasusuwansa. To wataƙila an ce ƙasusuwa ne ana tunda wannan hadisi na manzo Allah gaskiya ne, amma ana nufin dai aka ɗauko shi gaba ɗaya, tunda za a ɗauko mutum, mafi girman abin da ake iya ɗauka a tattare da shi bayan ya rasu ai shine ƙasusuwan nasa, ko ba haka bane ba? Ko kuma dai akwai taujihar da yawa da malamai suka yi, amma dai mun yi imani, mun yarda da abin da manzo Allah ya faɗa. Kai ko mutane na gari ma, akwai mutanen da Allah yake barin naman su ƙasa ba ta iya taɓawa, kamar shahidai. Lokacin da aka yi yaƙin Uhud, Abdullahi bin Haram an harbe shi a ido, ya sa hannunsa ya rufe idon, ya faɗi ya mutu. Bayan tsawon lokaci, bayan shekaru, lokacin Sayyidina Umar, Jabir, Allah ya ƙara yadda a gare shi, da an binne Abdullahi bin Haram da Amr bin al-Jamuh, aminan juna ne, kuma shi Abdullahi bin Haram ya aura wa Amr bin al-Jamuh kanwarsa. Shi Abdullahi bin Haram shine baban Jabir. To sai ya ga dai kai shi dai maza Allah ya ce a haɗa su, tunda a duniya ma tare suke, duka sun yi shahada a Uhud. Sai Jabir ya ga shi dai yana son daga baya dai kamar dai mahaifinsa ma ya zama yana kabarinsa shi kaɗai. Sai ya nemi izini, aka ba shi izini, sai ya je har Uhud, sai ya haƙa inda aka binne mahaifinsa. Ya ce, wallahi sai na gansu ritaban yuthnauna, na gansu ɗanyu kamar yanzu aka binne su, bayan sun yi shekaru fa. Sannan bayan an yi shekaru masu yawa, kamar yadda Bukhari ya rawaito, ruwa ya zama ruwan Uhud yana ta sakkowa a jikin, yana sakkowa daga dutsen, yana zaizaye kaburburan, har yana neman ya tona kaburburan. To sai aka ba da umarnin cewa duk wanda yake da mamaci a wurin, za a zo a yi aiki a wurin. Aka zo aka haƙo su gaba ɗaya, aka canja musu wuri, aka da su inda suke yanzu. Da ai a jikin dutsen suke, amma yanzu aka matso da su. To Jabir ya ce, lokacin da na je sai na tarar da hannun mahaifina a jikin idansa. Da na je sai na ƙoƙarin in cire masa hannun, sai na ga jini yana fitowa, bayan an yi shekaru da yawa. Kaga shi walidu Jabir, ai kaga shi shahidi ne ko ba annabi ba ne ba. Allah ya ne bayan sa haka. Shi yasa sarkin Makka na wancan lokacin, lokacin da aka samu matsala da Waki' ibn al-Jarrah, Allah ya ji kansa da rahama, Waki' ibn al-Jarrah ibn Malih ar-Ru'asi, da ya je kasassaɓa ya bada fatawa, ya faɗi wani hadisi wanda aka halatta jininsa. Kuma shi hadisin hadisi ne munkar, mai matuƙar rauni, a cikin isnadinsa akwai matsala, sannan kuma ya zo da wani abu da ya ci karo da abin da aka sani a hadisin Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallam na cewa ƙasa ba ta, annabawa ba sa canjawa. To shi kuma sai ya rawaito hadisin, sai aka ce ai gashi nan Waki'u ya rawaito hadisi a Makka. Sai sarkin Makka ya ji labari, sai ya kirawo Ibn Abi Rawwad, ya ce masa, to ga shi dai an malamin nan ya rawaito hadisi, shin wannan hadisin me ka fahimta game da wannan hadisi? Ya ce duk wanda ya rawaito wannan hadisin to ya yi ɓatanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma jininsa ya halatta. Sai aka yada cewa to Waki ibn Jarrah za a kashe shi. Shi kuma Waki, saboda kyakkyawar zuciyarsa, Allah ya duba zuciyarsa, sai ya zamanto shi abin da aka hango ma shi bai hango shi ba, bai ma fahimci cewa yana cikin haɗari ba. Sai maza yake ƙoƙarin ya bada fassarar hadisin.
Ya ce abin da ya faru shine Manzo Allah sallallahu ya yi wafati ranar Litinin da ko kuma sai ran Laraba aka kai manzo Allah sallallahu. Wannan kwana biyun da aka bar manzo Allah sallallahu, a tsawon kwana biyun akwai waɗanda har zuwa lokacin ba su yarda manzo Allah ya yi wafati ba. Kuma wannan haka ne ko? Har sai na Umar duk da farko sama ba saboda ce a rabu da manzo Allah sallallahu alaihi. To sai Allah ya so ya nuna cewa lallai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sannan kuma gashi bayan an bashi wato ga Madina akwai zafi, wannan sai ya sa cikinsa sai ya ɗan tashi haka. Ya zama kamar ce mutum ya ci abinci kuma cikinsa ya irin ya a matsayin manzala sun salama ba za ka iya faɗa irin wannan kalmar ba. Kawai mu in amu ne ga magarin mutane, mutum ya cika cikinsa da abinci ko kuma ya ci wani abu haka ya kwanta, ya cikinsa yake yi? To irin wannan abu sai a ce wai ai haka manzala sama ya, kuma ba haka ba ne. Sai ce kuma sai hannayensa guda biyun nan da manuni da makusancin manunin sai suka ɗan tankwara haka. Kaga wannan an nuna kamar ya canja. Sai ce wannan mu'jiza ce Allah ya bari a gani a gane. Ai ina sai ya ƙara wa Barna dawaki ma. To ana ta kayya kayya za a soke shi, har ma an je an kafe kututture a baki a wajen Tan'im, an ba da sanarwa. Sannan almajirai suka shiga ana ta abu ya mutumin da ya karar da lokacinsa wajen karantar da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To a lokacin ba sa shiri da Sufyan ibn Uyayna. Shi kuma Sufyan ibn Uyayna shine limamin haramin Makka, amma ba shine mufti na Makka ba a lokacin. Shi Ibn Abi Rawwad shine mufti na Makka. To kawai sai almajirai suka ce to amma ai liman yana da matsayi a wurin sarki, dan sarki bai isa ya huce maganar liman ba, a ji a gaya liman. To da dai shi yana ga tunda dai ba shi ne suke ba, kawai a ƙyale shi. Amma daga baya sai ce ma urana illa qad ihtajna ila hadha rajul, ina ganin ko za a yi wa mutumin can magana. Aka shiga aka fita aka ce ala gafarta malam, ka aje batun bakwa da jituwa, kusan haka takan faru tsakanin malamai. A je a yi mai magana. Kawai aka je a gaya wa Sufiyan, aka ce ga halin fa da ake ciki. Sufiyan ya ce subhanallah, shi bai taɓa jin hadisin ba sai lokacin. Ya ce lallai waki ya ɓaro aiki. Sai ya aje duk wannan rikicin nasu ya tafi wajen sarki. Ya ce sarki, me kake shirin yi ne? Ya ce baka ji labari ba an rawaito wani hadisi cewa an yi kaza an yi kaza? Sufiyan sai ya ce hadal hadisi qad ruwinahu, ai an rawaito mana shi, amma ruwinahu zai yi mun rawaito shi. Shi sai sarki ya ce a'a, da gaske? Ya ce ƙwarai da gaske. Sufiyan ya ce wallahi bai taɓa jin hadisin ba, kawai so yake kuɓutar da ran wannan ma bawan Allah, masoyin Allah, masoyin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce to ai shi an ci zarafin Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan hadisi, shi bai yadda ba. Sai ya ce to abin da nake so da kai, kar ka je ka jaza wa kanka. Bawan Allah nan daga Kufa yake, kuma darul khilafa kenan, kuma yana da ɗansa yana cikin dogarai na Amirul Muminina. Idan aka aiko ana kiranka, kakka ce ka samu. Kaga yadda malamai suke, sai dai sarakuna su nemi alfarma a wajensu, ba wai su su je su zubar da kima su kuma suna girmama sarakuna. To sai aka ɗan sa masa shakka, sai ya ce to kaga idan ka taɓa shi kar a yanke maka hukuncin kisa ka ce ka samu. Sai ce to ya ba shi notice ya fice daga garin Maka, kai ya ƙara ganinsa. Nan take aka je aka ba da wannan circular ɗin, ko wance executive order, kan kace mai wannan an haɗa Waki an ɗora shi a jaki, aka fice da shi ta bayan gari, duk mutane ba su sani ba. Amma kafin ya nisa labari har ya kai Madina. Aka ce a tara hanya, a datsa hanyar da zai wuce. Mutane suka ce su ai tun da aka faɗi wannan kalma su ba su yadda ba, maganan malami ne wannan, ya daddata shi da Allah. To amma da yake Allah maɗaukakin sarki ya duba zuciyarsa kuma ya ga tsarkin zuciyarsa, sai Allah ya kuɓutar da shi. Zaka sai ya tsallake ya gudu. To bayan tafiyarsa sarkin nan ya tashi ya ce tun da yake a duniya bai taɓa nadama ba irin ma da ya bar aka bari Waki ya tafi. Ya ce kwanciya ya kawai sai ya tuna hadisi walidi Jabir, sai ga idan ya zama shahidai Allah bai bari naman su ƙasa ta taɓa ba, ina kuma ga Annabi sallallahu alaihi wasallama a ce kafin a binne shi har ya canja. Ya ce wallahi in ya ƙara ganin Waki sai ya kashe shi.
Ko Waki ya ce wannan mutumin jahili ne, ba shi da ilimi. An yi ruwaya kuma shi yasa Imam Zahabi da ya kawo wannan magana ya ce gaskiya Waki wannan ba karamar zamiya ba ce. Kuma shi da ganin hadisin nan, a madadin in ya rawaito ya yi shiru, lakin fatat sakta. Ya ce ba don na ga malamai sun ambaci wannan hadisin ba da ba zan ambace shi ba, da sai in tsallake kawai. Amma ya bayani kuma duka suka ce wannan kuskure Waki'u ya, amma Allah ya duba zuciyarsa ya ga cewa ruwaya ce ya yi ta ba don ɓatanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Waki kuma malamin Shafi'i ne, ya rasu shekara ta 178, tsiransu da Bin Uyayna ɗin shekara ɗaya. To daga nan kuma ya daɗe bai zo hajji ba, sai daga baya ce kai wallahi sai ya zo hajji, sai dai in a kashe shi. To ya yi shiri, ya ɗauko hanya zai tafi hajji. Shi kuma Al'usmani ya ce in dai idansa idan Waki sai ya kashe shi. Saboda ya ce shi da ya tuno hadisi Walid Jabir sai ya ga ya za a yi a ce haka. To Allah ya sa shi Waki ɗin ya taho, sai mutuwa ta riske shi a wani gari da ake kiransa Fait, sai ya rasu bai ƙaraso Maka ba. Shi wannan Allah ya tserar da rantsuwarsa, shi kuma Allah ya tserar da shi kar ma a ce ga dalilin da yasa aka kashe shi. Amma Waki sikatun ne thabtun, yana cikin rijalus sitta. Muhalli shahid dai shine Annabi Yusuf ko da aka kwashe shi dai na bai canja ba daga inda yake, saboda wancan a hadisi da muka kawo jiya. Sai mas'ala ta ƙarshe shine rabbi qad ataitani min al-mulki wa 'allamtani min ta'wil al-ahadith. Allah ka sanar da ni fassarar mafarkai. Al-ahadith jam'u hadith, wal amma a nan yana nufin ar-ru'ya, mafarki. To menene mafarki? Shi mafarki kamar yadda Ibn al-Qayyim ya faɗa a cikin Ilam al-Muwaqqi'in yake cewa waɗansu misalai ne Allah yake buga wa ɗan adam ta hanyar mala'ikan da Allah ya wakilta na musamman. Sai mala'ikan ya zo lokacin da kake bacci sai ya nuna maka abin da ake so ya faru. Amsilatun ko amsalun madruba yadribuha al-malaku alladhi qad wakalahu Allahu birru'ya liyastadilla ar-ra'i bima duriba lahu min al-mathali ala nadhirihi wa yu'abbiru minhu ila shubhihi. Kai kuma idan ka tashi, wannan abin da aka buga maka misali da shi, in Allah ya baka baiwa da ganewa, sai ka ɗauko wani abu mai kama da shi na zahiri, sai ka haska wancan akai, sai ka fitar da abin da ake so ka yi. Wannan shine mafarki. Shi mafarki yana da nau'i uku. Akwai nau'i na farko wanda yake irin wannan ne da Ibn Qayyim ya faɗa. Allah ne zai farar da wani abu sai ya sa a buga wa bawansa misalin abin da zai faru. Idan ya farka sai ya kafa hujja da wannan abin da ya gani akan abin da zai faru, kuma sai Allah ya farar da shi. Wannan shi ake kira ar-ru'ya. Akwai kuma mafarkin da shirme ne kawai da shirbici da shiririta da rashin kan gado. Kaga kwaɗi, kaga shanu, kaga mutane, kuna cikin kuna Sakwata kawai sai ku gan ku kuma a Maka, daga nan sai ku kun dawo Zaria. Ka rasa takamaiman yadda abin yake, abubuwa duk su cakuɗe. Wannan su ake kira adghasu ahlam. Akwai kuma mafarki na uku, shine wani abu ne da ya faru ko da yake dab da faruwa, ko kuma kake tsoron kai ya faru, ko kake sha'awar ya faru, saboda zulumi sai ka gan shi a mafarki. Kamar wanda ya ce yana so ya ga Annabi, aka ce masa to ka ci, sai a gaya masa wani abinci, kamar mu anan a ce ka ci dambu ko ka ci wake, amma a yinin gaba ɗaya kar ka sha ruwa. To a madadin da ya mafarki, ya bacci, ya mafarkin manzo Allah sallallahu kawai sai ya mafarki gashi nan a wannan korama, gashi yana shan ruwa, gashi an jefa shi a cikin kogi, gashi ruwan sama ya sako. Wannan kaga dai ko shakka babu dai wannan abin ne da ya kwana da shi na rashin shan ruwa ya ƙara ganin sa. Almajiri ne zai shiga jarabawa, ya gama shirya cewa zai saci amsa, ya rubuta amsar komai da komai, zai sa ta a hularsa. Kawai sai ana kashe garin jarabawar sai ya manta, ya kwanta ya bacci. Kawai sai mafarki gashi wai an shiga ana caje, duk an caje ba a gan shi ba, wai yana tsugunawa sai hular ta faɗo, takardar ta ba wai lallai dole za a gan shi ko za a kama shi, amma dai abin da ke tsoro ne ya gan shi a cikin mafarki. Mutum ne yana son aure sai ya mafarkin ana ɗaurin aurensa, ko kuma ya nemi aure da ƙyar sai ya mafarkin gashi an fasa. Wannan kama Yuhaddisu bihi al-mar'u nafsahu ne fil yaqazati fa yarahu fil manam. Wannan ya zo a cikin hadisin da Imam Tirmidhi da Nasa'i suka rawaito daga Abu Hurairah, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Manzo Allah sama yake cewa ar-ru'ya thalathu, mafarki kala uku ne. Fa ru'ya haqqin, akwai mafarkin gaske, wa ru'ya yuhaddithu biha ar-rajulu nafsahu, wa ru'ya tahzinun min ash-shaytan. Akwai ru'yar da mutum yake, abin da yake ran mutum ne sai ya gani. Akwai kuma ru'ya wacce take shaiɗan ne yake zuwa ya zaburar da mutum ya sa masa damuwa. Hadisi ya tabbata a cikin Sahih Bukhari da waninsa daga Abu Qatadata al-Harith ibn Rabi'i al-Ansari, Allah ya kare da a gare shi, yake cewa manzo Allah sama yana cewa ar-ru'ya min Allah, duk mafarkin da kai mai kyau to daga Allah yake. Wal hulmu min ash-shaytan. Al-hulmu bi iskanil lam, alura da kyau kalmar, in an ce al-hulmu to shine abin da mutum yake gani a mafarki na ban tsoro. Idan aka yi wa lamun ɗin rufu'a kuma alhulmu, to kuma shine mafarki mutum ya kai Munzali na balaga. Wa idza balaga al-atfalu minkum al-huluma, al-hulumu. Idan kuma aka yi kisra, al-hilmu, to shi kuma abin da ake nufi shine hankali. An gane ko? Am ta'muruhum ahlamuhum, jam'in sa ahlam. Yanayin kuma yadda ake ce, akan ce halamar rajulu ya halumu, halama ala wazni nasara ya halumu. Idan kuma mafarki ne sai a ce haluma, shi kuma ya halumu ya yi mafarki kenan, ya ga abu a cikin bacci. To manzala su ake cewa wal hulmu min ash-shaytan, shi kuma mafarki mara daɗi daga shaiɗan yake. Fa idza halama, idan mutum ya yi mafarki na ban tsoro, fal ya ta'awwaz minhu, ya maza maza ya roki Allah ya tsare shi daga sharrin abin da ya gani. Haka nan kawai zika mutum ya mafarki ya tashi ya ga masu garkuwa sun kama shi, to ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Allah ka tsare masu garkuwa su kama ni, ko sun kama wani nasa, to sai maza ya haka. Wal yabsuq an shimalihi, sannan sai ya tofi a hagunsa. Da ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, to sai ya tofa, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, to a'udhu billahi minash shaitanir rajim, to sai ya tofa. Fa innaha la tadurruhu, to kana yin haka ka karya kwanon, ba wani abu da zai same ka. In dai kai haka, to duk abin da shaidan ya kitsa maka ba zai faru ba, ka gama ke. To mafarki saninsa yana da matuƙar muhimmanci, shi yasa na ce ya kamata mu jinkirta bayanin nan bayan mun gama surar nan mu yi magana akan mafarki. Jama'a, kullum sai an yi mafarki. Yanzu da za a tara mu anan, kaɗan ne a cikin mu wanda ba su yi mafarki jiya ba. Idan kuma ba mu yi jiya ba, a dai fara azumin nan, a ce tun daga azumi har zuwa yanzu ba kai mafarki ba, da wahala. In dai lafiyayye ne kai kuma za ka kwanta ka yi bacci ka kwana ka tashi, to zai wahala an ba kai mafarki ba. To zai yiwu a ce haka nan mafarkin nan yake tafiya a banza? Ba zai yiwu ba. Ka fa duba ka ga yadda aka cika Qur'ani da bayanan mafarki, mafarki bakwai a cikin Alƙur'ani mai girma, dan a nuna maka cewa mafarki yana da muhimmanci a rayuwar ɗan adam. Kaga Allah ya magana akan mafarkin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi a cikin suratul Anfal, idh yurikahumullahu
إذ يريكهم الله في منامك قليلا.
Na'am.
ولو أراكهم كثيرا لفشلتم ولتنازعتم في الأمر ولكن ليقضي الله أمرا كان مفعولا.
Sanda aka zo za a yi yaƙin Badar, bayan an gama shirin yaƙin gaba ɗaya, an tabbatar da sai an yi yaƙi, to Allah da ya tashi sai ya sanya bacci a cikin idanuwan sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. To kawai sai Allah madaukakin sarki ya gwada wa manzo Allah a mafarki ga mutanen Makka nan 'yan kaɗan, ba su da yawa. Maza sa sai ya tashi da ƙarfin gwiwarsa sai ya ce ku tashi, za mu ci nasara a kansu. Allah ya ce idh yurikahumullahu fi manamika qalila, Allah ya nuna maka su a cikin mafarkinka ga su 'yan kaɗan. Walau arakahum kathiran, da Allah ya nuna maka a mafarkin suna da yawa, la fashiltum, da kun samu matsala. Wala tanaza'tum fil amr, dan kana cewa na gan su fal sun cika filin, wanda za ce a fasa yaƙi, da wasu kuma za ce a'a tafi, da an samu bambancin ra'ayi, an samu saɓani.
Walakin liyaqdi Allahu amran kana mafa'ula. Sai dai Allah ya yi haka ne ƙarshe dan ya hukunta al'amarin da dama zai faru. Kaga ayi magana akan mafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan bayan manzala suma ya shekaru rabansa da Makka, da ya kwanta bacci sai mafarki gashi nan ya shiga Makka ya yi umara. Yana farkawa sai ya tashi ya gaya sahabbansa, sai Allah ya saukar da aya ya ce laqad sadaqa Allahu.
لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين.
To anan Allah ya ce Ubangiji hakika ya gaskata mafarkin da manzansa ya yi, gaskiya ne, kuma na rantse sai kun shiga Masjidil Haram insha Allah aminina, kuna cikin aminci, muhalliqina ru'usakum wa muqassirina la takhafu. Wa mafarki nawa kenan? Biyu. Sai kuma a cikin wannan sura ga mafarki uku. Mafarkin da Annabi Yusuf ya yi na farko, inni ra'aytu ahada ashara kawkaban. Sai mafarki na biyu shine mafarkin inni ara sab'a, sai na wannan wa dakhala ma'ahu sijna fatayan qala ahaduhuma inni arani asiru khamra wa qala al-akhar inni arani ahmilu fawqa ra'si khubzan. Kaga mafarki biyu a haɗe, ga na farko ga waɗannan biyun, kaga uku kenan ko? Sai mafarki na uku, na huɗu kuma shine a mafarkin sarki, inni ara sab'a baqaratin simani. An aka haɗa hudun nan da biyun can sun zama nawa kenan? Shida. Sai mafarki na bakwai shine mafarkin Annabi Ibrahim alaihi salam. Annabi Ibrahim alaihi salam a cikin suratul Safati. Me Allah ya ce?
فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في المنام.
Inni ara fil manam.
قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى. قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين.
Hasbuk. Kaga anan Annabi Ibrahim ya mafarki yana yanka ɗansa, sai ya ce ya babana ka aikata abin da aka umarce ka. Mafarki bakwai kenan a cikin Alkur'ani. To hatta kuma samuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama, mafarki na ɗaya daga cikin hanyoyin da aka tabbatar da su. Hadisi ya tabbata a cikin Musnadul Imami Ahmad daga Al-Irbad ibn Sariyata As-Sulami, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yace naji manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa inni Abdullahi, ni bawan Allah ne, fi ummil kitabi, tun a can Lauhil Mahfuz, la khatamun nabiyina, Allah ya rubuta cewa ni ne ƙarshen annabawa cikamakin su. Wa inna Adama lamunjadalin fi tinatihi. Sanda Allah ya rubuta cewa ni ne ƙarshen annabawa, a lokacin ma tuni annabi Adam yana taɓansa, ba a halicce shi ba. Tun kafin a halicci annabi Adam ya zama annabi, tuni Allah ya rubuta cewa ni ne khatamun nabiyyin. Ba ma a buɗe annabta ba, amma an tabbatar da cewa shine khatamun nabiyyin. Lamunjadalun fi tinatihi ko wasa unabbi'ukum bi ta'wili zalika. Bari in fasa muku baki ku ji, in ji manzo Allah sallama. Na ɗaya, da'awatu abi Ibrahim. Kakana Annabi Ibrahim ya yi addu'a tun kafin a san za a haife ni, ya ce rabbana wa ba'ath fihim rasulan. Ai maganan Maka ake yi, ai ni yake nufi. Wa busharat Isa qaumahu, kuma Annabi Isa ya ce wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'd ismuhu Ahmad. Kun ga a lokacin zamani na ma bai zo ba. Sai ce wa ru'ya ummi, sai kuma mafarkin da gyatuma ta yi. Mahaifiyar Annabi sallallahu alaihi wasallama ta yi mafarki, hina ra'at annahu kharaja minha nurun, ta yi mafarki ga wani haske ya fito daga jikinta, adaa'at lahu qusuru Sham. Tun daga jikinta ta ga hasken yayi ta tafiya sai da ta hango manya-manyan benaye da gine-gine manya na ƙasar Sham, tunda a lokacin nan ce binni, ana ganin ta binni. To tun daga Maka sai da ta ga hasken nan ya haskaka Sham. Kazalika tara ummahatun nabiyyin salawatullahi alaihim. Sai.
Manzo Allah ce haka duk annabawa kafin a haife su iyayensu mata suna yin mafarki kafin a haife su. Kaga ashe mafarki yana da matuƙar muhimmanci kenan. Wannan hadisi Imam al-Haythami ya ce rijaluhu rawahu Ahmad, rijaluhu rijalu sahih ghayra Sa'id ibn Suwaid wa huwa thiqa, shine al-Hadathani. To manzo Allah sallallahu alaihi shi ma yana da mafarkai da yawa. Ya taɓa yin mafarki yake cewa na yi mafarki kamar gani nan an zo mini da kofi na nono, utitu bi qadhi labanin, gashi kawai an zo min da kofi na nono, sai na karɓa, sai na yi ta sha, na yi ta sha har sai da na ƙoshi, hatta inni la'arar riya min bayn yakhruju min bayni azfari, sai da na dinga ganin ga ƙoshin ruwan yana fitowa ta jikin faruttana. To da na gama kuma nonon bai kare ba, sun ma ataitu fadli Umar Ibn al-Khattab, sai ragowar nonon sai na bawa Umar dan Khattab. Abdullahi dan Umar ya ce sai aka tambayi manzo Allah aka ce to ya Rasulullah, da me ka fassara mafarkin? Sai ce ilimi. Ma'ana manzo Allah sallama ya Allah ya shayar da shi ilimi, kuma sai ya danka wa Umar wani daga cikin ilimin, saboda Allah ya tsawaita rayuwar Umar, ya zama a lokacinsa aka sanya harsashi na tabbatar da gwamnatin musulunci wadda ba annabi ne yake kula da ita ba. Domin kun ga ai gwamnatin sai na Abubakar ai wato kamar gwamnatin Annabi sallallahu alaihi wasallama ce, domin ita ta dawo da mutane hankalinsu suka tsaya akan koyarwar Annabi sallallahu alaihi wasallama. To da haka khilafar sayyidina Abubakar, shi yasa kaga Abubakar ai ba amirul mu'minin ba ne, khalifatu rasulillahi ne. Da lokacin Sayyidina Umar aka fara amirul mu'minina. Saboda haka sai zama Sayyidina Umar ya shi ya shimfiɗa wa su Usmanu, su Aliyu, su Muawiya da sauransu, duk shi ya shimfiɗa musu. To wannan ilimin ya yi masa amfani ƙwarai da gaske. Manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa na yi mafarki, gashi nan ni da sahabbaina mun tafi gidan Uqbatu ibn Abi Rafi, sai aka kawo mana wani dabino, irin dabinan Tamr ibn Tab, Ruqab ibn Tab, dabinan Ibn Tab. Shi Ibn Tab din wani mutum ne da ake danganta wani dabino zuwa gare shi, kamar mu yanzu a ce yalan Bello. Waye Bello? Allahu alam, amma dai Musa ana da yalan Bello. To su ma Ruqab ibn Tab, irin lubiya, irin dabinan nan na Ibn Tab. Sai aka ce to ya Rasulullahi, da me ka fassara mafarkin? Sai ya ce to sai manzo Allah ya kalli abubuwan da suka faru, sai ya ce na ɗaya dai, inna Allah kataba lana rif'ata fid dunya. Na gane cewa ana gwada mun cewa Allah ya rubuta mana ɗaukaka a duniya. Kun sai da manzo Allah ya gano haka? Saboda Abu Rafi, saboda akwai Abu Rafi a cikin mafarkin.
Suna ɗauka malam.
Saboda samun Abu Rafi a cikin mafarkin ya nuna akwai rufi'a kenan, akwai ɗaukaka. Shine inna Allah kataba lana rif'ata fid dunya. Sai ce wal aqibata fil akhirah. Kuma wannan mafarki, bayan na gano ɗaukaka a duniya, na gano Allah ya rubuta cewa a lahira mu ke da gari. Ta yaya? Saboda uquba da aka ce. To sai maza Allah ya fassara shi da aqiba. Sai maza Allah ya ce wa anna dinana qad taba. Kuma a mafarkin na gano cewa addinin mu zai yi kyau. Ma'ana halin da ake ciki na ɗarɗar da matsi gaba ɗaya za su tafi, zai zama addinin musulunci ya zama shine addinin da ya fi kowanne. Inna Allaha kataba lana rif'ata fid dunya wal aqibata fil akhirati wa anna dinana qad tab. Kaga manzo Allah ya fassara mafarkin, kuma yawanci in yayi suna neman ya fassara musu, sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, in ka koma cikin sunna, da za ka yi bahasi ma kawai ka ce mafarke mafarken da manzo Allah suma, kuma duk mafarkin da manzo Allah suma ya gaskiya ne. Nana Aisha ta ce cewa, kamar da Bukhari da Muslim suka rawaito, cewa farkon ma annabta da aka fara yi manzo Allah suma da shi ta mafarki aka fara masa. Sai ya zama duk mafarkin da ya sai ya zo masa tamkar safiya yake gani ya gane wannan shine abin da na gani a mafarki, kuma sai manzo Allah sallallahu alaihi ya gan shi. Manzo Allah sama ya yi mafarki, ya ga abubuwa da yawa kuma ya fassara. Kuma an yi mafarki an zo an gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ku duba ku gani, lokacin da musulmai suka fara yawa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya tara su, ya ce to yanzu lokaci yayi da za mu fara kiran mutane su zo sallah. Da in za a yi sallah kawai kowa ne yake tawowa, wannan ya gaya wannan, wannan ya gaya wannan, sai a tawo. To yanzu an yi yawa, an faɗaɗa.
Sai sahabbai suka ce, to ya Rasulullahi, ko mu samu ƙaho a dinga busawa? Sai aka ce wa zala ce wannan Yahudawa ne suke amfani da ƙaho. Aka ce to a samu ƙararrawa a dinga kaɗa ta tana karaɗe Madina. Sai mazala ce wannan Kiristoci ne suke amfani da shi. Sai aka tafi aka rabu, ba a samu matsaya ba. To Abdullahi ibn Zaid ibn Abdurrabbi yana kwanciya sai ya mafarki. A mafarkinsa sai ya hango wani bawan Allah ya taho da ƙaho a hannunsa. Sai ya ce masa, bawan Allah, bawan Allah, tsaya, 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 a tabi'un naqus, kana siyar da wannan ƙahon ne? Sai ya ce a'a, ba na siyarwa. Me za ka yi da shi? Sai ce manzanmu ne sallallahu alaihi wasallama yake so ya samu abin da zai dinga yin shela cewa lokacin sallah a dinga sanar da jama'a. Sai ce to in koya maka abin da ma shi kenan da shi za ku dinga kiran mutane ya fi alkhairi mana. Sai ce koya min. Sai ce idan lokaci ya yi sai ku ce Allahu akbar, Allahu akbar. A haka ya karanta, ba wai Allahu akbar, Allahu akbar, a haɗewa ake yi. A sunna haɗewa ake yi. In kaga mutum bai haɗewa to bai san haka ake yi ba, amma ko a fiqhu haɗewa ake yi. Allahu akbar, Allahu akbar, yayi so huɗu. Ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, yayi so biyu. Kaga shida kenan ko? Ashhadu anna Muhammadar rasulullah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, takwas kenan ko? Hayya ala salah, hayya ala salah, 10 kenan ko? Hayya ala falah, hayya ala falah, 12 kenan ko? Allahu akbar, Allahu akbar, 14 kenan ko? La ilaha illallah, 15. Yace idan kuma za ku tada sallah sai ku ce Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ya masa iqama. Ai yana tashi sai ya garzo ya ce ya Rasulullahi, ga abin da ya faru a mafarki. Sai manzo Allah ce innaha la ru'ya haqqin insha Allah, wannan mafarkin gaskiya ka gani. Sai ce maza maza ka nemo Bilal gulama Abi Bakr, fa innahu anda minka sautan, ya fi ka daɗin murya, ka koya masa. Sai ga sai na Umar ya ce ya Rasulullahi, ni ma na yi mafarki. Sai ga shi ashe duk yawanci sun yi mafarkin. Kaga mafarki yana da muhimmanci, har ya samu an yi stamping akan mafarki da aka yi, ya haɗu da umarnin manzo Allah sama, ya zama shari'a. Shi kaɗai mafarki ba zai zama shari'a ba, amma a lokacin manzo Allah sallama tun daga musharri yana nan ya yi masa stampi ya zama shari'a. Amma source ɗin asali shine mai mafarki. Haka zalika lailatul qadari, da manzo Allah sama ya fara neman lailatul qadari a goman farko na Ramadan, aka ce masa ba a nan take ba, ya neme ta a goma ta biyu. To sai a goma ta uku aka fara fafutukan nema. To manzo Allah sama bai gaya wa sahabbai cewa ga a lokacin da take ba. To wata rana a ranar 27 kusan mafiya yawan sahabban sai suka yi mafarki cewa daren nan shine daren Lailatul Qadr. Manzo Allah sama da sai ya ce ara ru'akum qad tawata'at, na lura da yawan ku mafarkin ku ya dace a wannan lokacin. To wannan shine ku neme ta a goman ƙarshe a mara. Kaga wannan me sanadin kawo wannan magana? Saboda mafarki. Saboda haka mafarki yana da matuƙar muhimmanci, shi yasa ya zama tilas a cikin al'umma a samu waɗanda za su mai da hankali a wajen fahimtar mafarki su fassara wa al'umma. Al-Imam Ibn Abdulbar a cikin At-Tamhid sharhin Muwatta yake cewa wa ilmu ta'wilur ru'a, ilimin fashin baki da fassarar mafarki, min ulumil anbiya, asali annabawa ne suke yi, wa ahlil iman, sai kuma mutane masu imani. Wa hasbuka bima akhbara Allah min zalika an Yusuf alaihi salam, ya ishe ka ma kawai in ka ɗauki abin da Allah ya bayar na labarin Annabi Yusuf, wa ma ja'a fil athar sihah, da kuma abin da ya zo a cikin hadisai ingantattu, fiha anin nabi sallallahu alaihi wasallama, wa ajma a'immatul huda min as-sahabati wat tabi'in wa man ba'dahum min ulama'il muslimina ahli sunnati wal jama'a ala al-iman biha. Duka ahli sunna sun yarda da mafarki, wa ala annaha hikmatun baligha, kuma an yadda cewa hikima ce wacce ta kai matuƙa, wa ni'matun yamunnu Allahu biha ala man yasha. Iya fassara ma wata ni'ima ce da Allah yake ba waɗanda ya ga dama. Wa hiya min al mubashshiratil baqiya ba'da an-nabi sallallahu alaihi wasallama.
Mafarki yana ɗaya daga cikin abubuwan da Allah yake wa musulmi, yake wa bayansa bishara da ita bayan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hadisi ya tabbata a cikin Sunan Tirmidhi daga Abu Hurairah, Allah ya kare yadda a gare shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza iqtaraba zaman, idan alkiyama ta kusa, lam takad ru'ya almu'minu takdhib. Za a zo lokacin da da wuya mumini yayi mafarki kaga abin bai faru ba. Kuma ni ina ga lokacin ya taho, da wuya mumini ya kwanta yayi bacci yayi mafarki kaga abin bai faru ba. Wa asdaquhum ru'yan asdaquhum haditha. Kuma wanda yafi gaskiya a maganar yau da kullum, to za a ga mafarkinsa yafi gaskata. Wa ru'yal muslim, sannan mu musulmi in yayi mafarki mai kyau, juz'un min 46 juz'an min an-nubuwa. Wannan kamar yanki ɗaya ne daga cikin yanki 46 na annabta. Mana idan annabawa suna taka matakai kafin a fara aiko su, to matakin farko da suke taka shine matakin mafarki. Sai dai ba wani sabon annabi kuma da za a kara aikowa. Sai ce farru'ya salihatu bushra min Allah. Duk wanda ya mafarki na gaske to ya kwantar da hankalinsa, albishir ne Allah ya masa. War ru'ya min tahzin shaytan, amma akwai mafarkin da shaytan ne zai zo ya bata maka rai, ya bakanta maka rai. Wa ru'ya mimma yuhaddisu biha ar-rajulu nafsahu, akwai mafarkin da kuma mutum zai yi ne ya ga abin da zuciyarsa take ta tattaunawa. Manzala sallama baya sake da mafarki, la nasa wala na sahabbansa. Hadisi ya tabbata a cikin Musnad al-Imam Ahmad da Sunan Tirmidhi da waninsu da isnadai waɗanda suke wasu hisan, wasu kuma fauka zalik. Cewa manzala sallallahu alaihi wasallama daga Mu'azu dan Jabal yake cewa ihtabasa anna Rasulullah sallallahu alaihi zata gadatin, wata rana da asuba an fito sallar asuba, sai manzala sallallahu alaihi dan yi nusan kaɗan bai fito ba. Ana ta jira manzala sallallahu ya fito, bai fito ba. Yace har sai da muka kusan ganin rana ta fara kyallowa, hatta kidna na tara karnar shams, amma ba wani da ya tashi ya ce bari ya shiga ya ja sallah. A'a, sai manzo Allah ya zo. Ba a yi wa liman shishigi kawai saboda ya yi jinkiri ka ce kai bari ka shiga ka ja sallah, in ba uzuri ya bayyana cewa ba zai zo ba. Wannan ba tarbiyya ba ce. Can sai ga manzo sama ya fito cikin hanzari, ya maza ya gyara sahu, ya ce a yi sallah. Ana yin sallah, ya taƙaita, ya karanta surori gajeru. Ana idarwa sai ya ce makanakum kama kuntum, kowa ya zauna inda yake. Qumtu li usalliya ma kutiba li tilka laila, na tashi in yi sallar qiyamul laila da Allah ya wajabta mun. Fa na istifi salati, sai bacci ya kama ni, gyangyaɗi, an gaje kuke cewa ko, sai ya kama ni a cikin sallah. Yace fara'aitu Allah fi ahsani hay'a, sai ne mafarki, sai na ga Allah a cikin mafarkin, a cikin wata kama mafi kyau. Sai Ubangiji ya tambaye ni yake ce mun, me mala'ikun sama suke ta ƙoƙari da husuma, kowa yana ƙoƙarin shine zai kai wa Allah rahoto na ayyukan bayi? Mazala ce, nace la adri ya rab, ban sani ba ya Ubangiji. Sai Ubangiji ya ƙara tambaya ta, nace ban sani ba. Ya koma tambaya ta so uku. Yace sai ya matso kusa da ni, irin matsowa da ta dace da shi Ubangiji. Yace sai ya sanya tafinsa a tsakankanin kafaɗuna har sai da na ji sanyin yatsunsa, faruttansa kenan, a tsakankanin hantsotsina. Wannan wata sifa ce ta Ubangiji da manzo Allah sama ya faɗa, wajibinka ka yi imani ba tare da ka kayyafa ya sifar take ba. Yace fata jallali kullu shay, sai kawai aka yi min tajalli, na ji komai ya shige ni, wa araftu, ba wani abu da ban sani ba kuma yanzu duk abin da aka tambayan zan ba da amsa.
Allahu akbar.
Yace sai Ubangiji ya ce min, ya ƙara maimaita tambayar, me mala'iku suke ta husuma, kowa yana ƙoƙarin shi zai fara kai wa Allah rahoto? Sai manzo Allah ya ce wa'ansu abubuwa ne in kai su za a kankare maka zunubi, wasu abubuwa kuma in kai a ɗaukaka daraja ka. Da bawa yayi, kowane mala'ika so yake gwaninta ya zama shi zai kai wa Ubangiji. Sai manzo Allah sama ya ce to, sai Allah ya ce min to me ayyukan da in kai za a kankare maka zunuban? Sai na ce yawan tattaki zuwa masallaci da kuma zama a masallaci kana jiran lokacin sallah, ba wai sai sallar ce za ta jira ka ba. Sannan kuma da yawan yin alwala a lokacin da ba a son taɓa ruwa. Wannan ayyukan duk suna faruwa, kowane mala'ika so yake a ce shi ne zai rubuta wannan aikin.
Sai Ubangiji ya ce masa, to menene kuma abin da ake ɗaukaka darajar mutum da shi? Sai ya ce na ɗaya shine wato yawan yaɗa sallama, duk inda ka ga mutane kai musu sallama. Na biyu kuma tausasa magana da zance in za ka yi magana da mutane. Na uku kuma sada zumunci. Na huɗu kuma ka ciyar da mutane abinci. Na biyar kuma ka tashi cikin dare sanda mutane suke bacci kai sallah. Sai Ubangiji ya ce da manzo Allah sama, to roki abin da kake so kuma. Sai manzo Allah ce, Allahumma inni as'aluka fi'l alkhairat, Allah ina roƙonka ka bani ikon aikata ayyukan alkhairai, wa tarkal munkarat, Allah ka bani ikon barin aikin munkari, wa hubbal masakin, Allah ka sa mun ƙaunar talakawa, wa an taghfira li wa tarhamani, Allah ka gafarta mini, ka tausaya min, ka ji kaina, wa idza aradta bin nasi fitnatan faqbidni ilayka ghayra maftun. Allah idan ka tashi saukar da wata jarabawa a cikin mutane, Allah ka ɗauke ni, kakka jarrabe ni. Allahumma inni as'aluka hubbaka wa hubba man yuhibbuka wa hubba amalin yuballighuni hubbak. Allah ina roƙonka ka sa min soyayyarka da soyayyar duk mai sanka da soyayyar dukkan wani aiki da zai kusantar da ni zuwa sanka.
Allahu akbar.
Sai manzo Allah yake cewa ta'allamuha, ku koyi wannan addu'a daga wajena, wata darasuha, kuma ku yi kwaminta, wa allimuha sibyanakum, kuma in kun koma gida ku koyar da 'ya'yanku, fa innaha khairun, domin addu'a ce ta alkhairi. To ya kuwa kun ga har ta kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama zai yi mafarki kuma ya tashi ya gaya wa sahabbansa. To kaga ashe wajibi ne kenan mu sani cewa kula da al'amarin mafarki wata larura ce ta shari'a da lalle lalle ya zama wajibi ya zama ana yin ta. Don haka insha Allah a karatunmu na gobe ba za mu ɗora akan ayoyin gaba ba, sai mun kawo ƙa'idoji da suka shafi mafarkin da kuma fassarar mafarkin, da ƙari na wa'yansu labarai na Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabban nasa, da kuma ladubban mafarkin da kuma fassarar mafarkin, gwargwadon abin da Allah subhanahu wataala ya sare mana, don mu ƙara ilimi. Shi ma fanni ne mai zaman kansa. Imam Bukhari yana da ma babi da kitabu ta'birur ru'a a cikin Sahihul Bukhari, wuri ne ma aka ware masa mai zaman kansa. Kawai dai kai dai dole ka zama kana kan tafarkin Ahlus sunnati wal jama'a, kar ka tafi irin yadda su kuma sufiya suka ɗauki mafarkin ma kamar za a iya samun addini ta hanyar mafarki. Manamat ba wuri ne wanda ake shar'anta addini ba, amma kuma kar ka zama gafalalle wanda ya wurgar da al'amarin mafarkin, saboda za mu zo mu ji a cikin hadisin a wannan Uquba, manzo Allah sallama kullum in an idar da sallah asuba ma sai ya tambaya, a cikin ku akwai wanda ya mafarki? In an samu ya fassara, in shi kuma yayi zai gaya musu. Don Allah da saboda wannan yasa gobe Allah ya kai mu tare da lafiya za mu ɗan yi darasi mai kaɗan taƙaitacce insha Allah kafin mu ƙarasa ita wannan sura. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, wannan muka yi kuskure kuma Allah Ubangiji ya fi mana. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim innaka Hamidum Majid.
آمين.
Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Ya Allah, muna roƙonka ka biya mana buƙatunmu baki ɗaya. Allah, kai ka umarce mu da mu roƙe ka, kuma kai mana alƙawarin zaka amsa mana. Ga mu Allah muna roƙonka kamar yadda ka umarce mu. Allah ka amsa mana kamar yadda kai mana alƙawari. Allah, mun yi imani da kai kamar yadda manzanka sallallahu alaihi wa sallama ya sanar da mu kai, kuma mun bi manzanka sallallahu alaihi wa sallam. Allah ka rubuta mu a cikin waɗanda suka shaida. Allah muna roƙonka dukkan wani abu da zai shiga tsakaninmu da kai, Allah ka raba mu da shi. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أبقيتنا، واجعلها الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم إنا تبنا إليك فاسترنا، اللهم إنا تبنا إليك فاسترنا، اللهم إنا تبنا إليك فاسترنا. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أسرفنا وما أنت أعلم به منا، أنت المقدم وأنت المؤخر يا ذا الجلال والإكرام. Allah, muna roƙonka, akwai 'yan uwa marasa lafiya da suke ba mu sako da guzurin addu'a. Allah ka tashi kafaɗinsu, Allah ka ba su lafiya. Allah, akwai wanda suke cikin kunci da damuwa da matsi na rayuwa, suna ba mu guzurin mai musu addu'a, da mu da su Allah duka yaye mana. Ya Ubangiji, akwai bayinka miskinai da suke neman abubuwa da yawa a wajenka, suna kyautata mana zato kuma suna kyautata zato akan maganganun manzanka sallallahu alaihi wasallama, akan abin da yake sauka na albarka a cikin wurare da ake karanta littafin Allah. Suna umartar mu da mu roƙa musu Allah, mu taya su addu'a. To da mu da su, Allah ka san abin da ke damun mu, ka san abin da muke so, Allah ka ba mu. A duk abin da ya dame mu, Allah ka yi mana maganin sa. Abin da ya fi ƙarfin mu, Allah ka sa mu fi ƙarfin sa. Allah, muna da 'yan kasuwa da suke neman buɗi, Allah Ubangiji ka buɗa musu. Muna da ma'aikata da suke neman haƙoƙinsu, Allah ka ba su. Allah ka bunƙasa ƙasar mu da tattalin arzikin ƙasar mu da ilimin ƙasar mu da addinin musulunci a ƙasar mu. Allah ka taimaki sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama da mabiyanta. Allah ka taimaki musulmai da musulunci. Allah ka rusa kafirci da kafirai. Allah, muna roƙonka ka ɗora mu akan dukkan maƙiyanmu baki ɗaya. Allah ka raba mu da ƙarya, Allah ka raba mu da riya, Allah ka raba mu da cin amana, Allah ka raba mu da ha'inci, Allah ka raba mu da hassada. Allah kar ka bari sharrin masu hassada ya kama mu. Allah ka yaye mana dukkan abin da yake damun mu, cuta ta zahiri da ta batini, Allah ka raba mu da ita. Matanmu, Allah ka ba su mazaje nagari. ‘Ya'yanmu mata da ƙannanmu da ‘yan uwanmu da ɗalibanmu mata a cikinsu, ‘yan mata da zawarawa, Allah ka ba su mazaje na gari. Matasanmu, Allah ka ba su sana'a, Allah ka raya su akan addini, Allah ka sassare musu rayuwa, su ma Allah ka ba su mataye na gari. Wanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ka gafarta musu. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم انك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.